Bismillahir Rahmanir Rahim. Cakwakiya, kashi na 17. Fatima ta rufa mata baya tana faɗin, "Wallahi ni ma Daddy zani, kowa dai a gidan nan fa ya san Hajiya Iya ta hannun dama na ce." Shige wasu Fatima babu jimawa, Ladidi ta shigo tana sharɓar hawaye. Da mamaki Alhaji Habibu ya kalle ta ya ce, "Lafiya Ladidi, me ya same ki?" Durƙushewa ta a ƙasa ta ƙara sautin kukanta. Cikin dakushasshiyar murya ta fara magana. "Hajiya, don Allah ku yi min rai, kar ku kore ni daga gidan nan. Wallahi duk abin da suka faɗa sharri suke min. Alhaji, ku dubi girman Allah, ku min rai, ku ƙyale ni na ci gaba da yi muku aiki. Idan na bar nan ban san ya rayuwar mu za ta kasance ba ni da 'yan marayu na ba." To baƙar munafuka, waye ce ki shigo cikin falon nan? Wai ba an sallame ki ba? Ko an tugun kika shigo ki ƙara ƙullawa? Fatima ce ta katse Ladidin cikin tsiwa. Wata razananniyar tsawa Alhaji Habibu ya daka wa Fatima. Ba shiri ta yi gum da baki tana watsawa Ladidi harara. "Ke Ladidi, wuce ki je ɓangaren ku, ba ni da lokacin wannan sakarcin naku, sai na dawo tukunna." Alhaji Habibu ya faɗa yana sa kai waje. Yana fita, Ladidin ta rufa masa baya, zuciya ta falfarin ciki. Suka yara ne suka bi bayan Ladidi. Haraba da motocin gidan suke nan suka nufa. Mota Alhaji Habibu ya ɗauka, su Fatima na shiga, shi ma Khalid ya fito yana shirin shiga mota. Alhaji Habibu ya bata wuta suka fice daga cikin gidan. Hanyar ƙauyen Sabon Garin Malam suka nufa. Tafiya suka yi mai ɗan nisa, wacce akalla sun shafe kusan awa 1 da minti 40 sannan suka je garin. Gangarawa gefen hanya Alhaji Habibu ya sannan kira wayan Musa. Kiran farko da yi bai same shi ba, sai da ya ƙara tirayin sannan ta fara shiga. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗauka da sallama. "Assalamu alaikum. Barka dai Alhaji, ko ka iso ne?" Cikin ɗauki Alhaji Habibu ya ce, "Na iso, a ina bakin hanya ma, ina zan shiga?" "A'a, bari na zo na taho da ku, domin kwatance ne sai ka zo ka sha wahala." Musa ya faɗa. "To shikenan, ina jira sai ka zo Malam Musa." Alhaji Habibu ya faɗa fuskar sa falfarin ciki. Suna gama wayar, lambar Corporal Sunusi ce ta shigo. Da sauri Alhaji Habibu ya ɗauka. "Hello officer, kuna wajen ina ne?" Daga ɗaya ɓangaren aka amsa. "Mun kusa shigowa cikin ƙauyen, idan mun shigo, wace hanya za mu bi?" "Za ku ga wata ash ɗin mota ta yi fakin a gefen hanya. Mota ta ce, na yi waya da mutumin da Hajiya Iyan take gidansa, yanzu nan zai zo ya taho da mu." Alhaji Habibu ya yi musu bayani. "Ok, sai mun ƙaraso." Corporal Sunusi ya bashi amsa yana kashe wayar. Ba ɗauki lokaci mai tsayi ba, motar su Corporal Sunusi ta ƙaraso gurin da Alhaji Habibu ya kwatanta musu. Daga nesa suka hango wani mutum na tahowa gurin su, shi da wani matashin saurayi. Amma ganin motar 'yan sanda a gefe, ya sa Musa da Yusuf ɗan dakata suna kallon juna. Yusuf ne fara magana. "Malam Musa, kai da wancan mutum wanda na ga suna hira da 'yan sandan can, shine Alhaji Habibu?" "To ni ma ina na sani, tare da kai fa muka taho. Amma to me na zuwa da 'yan sanda? Gaskiya ni kam na fara jin tsoron kada daga taimako na zo na shiga cikin matsala. Wa ya sani mai idan muka je ko kwashe mu za su yi gaba." Musa ya faɗa da rikici. Ɗan jim Yusuf ya sannan ya ce, "Ko ba magana ka tana hanya, wallahi ni ma na tsorata. Kai, kaga dalliliyar mota kamar ba taka titi? Da alamun fa mutumin nan mai kuɗin gaske ne. Wallahi Allah ne kaɗai ya san kuɗin da ya ba wa 'yan sandan can domin su kama mu." Alhaji Habibu na tare da CP Sunusi suna hirar wahalar cigiyar Hajiya Iyan da suka sha. Hango su Musa suka suna ɗan tattaunawa. Ba sa jin me suke faɗa, amma Alhaji Habibu ya so ya gane fuskar Musa. Kalan CP Sunusi ya ce, "Da alamun wancan mutumin shine muka waya da shi. Domin na ga suna kallon gurin nan. Me zai hana mu ƙarasa gurin su? Idan ya so sai mu ɗauke su a mota mu wuce." "Shikenan, an gama Alhaji." CP Sunusi ya bashi amsa yana ɗane bayan mota. Kowannen su mota ya shiga suka nufi wajen da su Musa suke tsaye. Ganin motoci sun kawo gurin su, Musa ya kalli Yusuf ya ce, "Wallahi da gaske zuwa za su kama mu. Kai ni na arce, kai ma kai ta kanka." Kamar haɗin baki Musa da Yusuf suka juya a guje. Alhaji Habibu ne ya fara yi musu hon cikin mamaki. Domin ya gowa Yusuf ya ga sun kusa cin musu. Iya ƙarfinsa ya zage yake zabga gudu. Musa gudu yake kamar zai aro wata kafar ya ƙara. Lokaci ɗaya shi da Yusuf takalman su suke ta tsalle. Takalmin ɗaya daga cikin sasuman gilas ɗin mota Alhaji Habibu. Fatima da take guntse dariya ta ce, "Daddy, wai mutanen nan gudun me suke yi haka kamar waɗanda suka ga 'yan mafiya?" Shehu ne ya biyo baya bai tanka musu ba. Kara ta ce, "Gida dai ko motar police da suka gani ce, kisa halin mutanen mu ko gani suke kama su za yi." Lokaci ɗaya suka kwashe da dariya. Da sauri motar CP Sunusi ta sha gaban su Musa. 'Yan sanda biyu ne suka dawo daga cikin motar suna musu magana cikin lumana. "Abokina, da Allah ku dakata haka da gudun nan. Sai wahalar da kan kuke yi, mu ma kuna wahalar da mu." Can gefe Musa ya rakuɓe yana raba idanuwa. Yusuf ne ɗan saki jiki ya matsa kusa da CP Sunusi, amma zuwa lokacin bai gama sakin jikinsa ba. Alhaji Habibu ne fito daga mota. Wurin Musa ya tinkara da sakin fuska yana masa sallama. Bayan sun gaisa, Alhaji Habibu ya ce, "Malam, ba kai ba ne Musa wanda muka yi waya da shi ɗazu?"
Eh, ni ne. Musa ya bashi amsa. To na kun zuba da gudu ne. Shigo mota sai mu ƙarasa gidan ko? Alhaji Habibu ya buɗe masa ƙofa. Bayan shigan Musa da Yusuf mota, Musa ya kalli Alhaji Habibu ya ce, "Wallahi tsoro muka ji da muka ganku har da polisawa. Mun zaci kama mu za su yi." Alhaji Habibu ya ce, "Haba Malam Musa, banda abinka, me kuka mun da za mu kama ku? Kun tsorata ne kawai." Suna tafi, motar CP Sunusi tana biye da su. Duk inda suka bi sai an bi su da idanuwa. Kowa da abin da yake faɗa a zuciyarsa, wasu ma taɓa ‘'yan uwansu suke suna nuna musu. ‘Yan kallon ƙwaf waɗanda suka hango Musa kuma mamaki suke yi. Inusa mai niƙa ne ya kalli Dauda mai walda ya ce, "Dauda, wai kaga abin da idona ya gani kuwa? Musa mijin Larai ne fa a cikin waccan haɗaɗɗiyar motar. Yau Musa wani aiki yayi da har zai shiga irin wannan haɗaɗɗiyar mota?" Inusa kenan. Ka baka san Musa da neman suna ba? Ka san shi wai shine mai zuciyar tausayi. Na ji labarin an ce wai taimakon wasu mutane ya jiya. Lokacin da suka wuce ai baka nan. Ina zaune na gan shi ya wuce da wasu 'yan birni. Allah ya sa ba masu laifi ya ɗauko ba. Tunda kaga motar 'yan sanda na biye da shi. Dauda ya ƙarasa magana yana miƙewa tsaye. Inusa ya ce, "To Allah ya kyauta. Dauda, ina zaka je muna hira kuma?" Dauda ya ce, "Zan ƙarasa wajen gidan Musa mana, in ba ido na abincinsa. Da baka labari, ai gwara ka bayar. Ni nan sai na gano ƙwalƙuwar daka ai." To Allah ya shirye ka, ni daɗina da kai son jin gulma. Inusa ya faɗa, Dauda ya ce, "Amin, kai ka zauna idan na dawo na baka labari, ni na yi nan." Dauda ya ƙarasa maganar yana nufar hanyar da motarsa Alhaji Habibun ta wuce. Alhaji Habibu suna tafi, Musa yana nuna masa hanya, suka ƙarasa ƙofar gidan. Fakin ɗin mota suka suna fitowa, suka ga mutane sun musu ca. Mata sai leƙuwa suke ta katanga, mazan su duk sun ciko shoko, kowa yana jira ya ga me zai faru. Hajiya Iya tun lokacin da ta ji Alhaji Habibu ya ƙaraso, har ya kira Musa a waya ya ce masa yana bakin titi, ta dara masa da rigima akan dole sai ta bi Musa su je tare. Bayan da bai yi da ita ba, ta bar ya je ya taho da shi, amma far ta ki yarda, har sai da ce zai fasa zuwa tukuna ta haƙura. Shi yana guje mata wahalar tafiyan da za su yi ne. Ji ta kamar ta yi tsuntsuwa bayan fitar Musa, amma ta dake ta haƙura. Tana nan zaune ita da ɗan tsoho suka ji tsayuwar motar Habibu. Da sauri, Hajiya Iya ta miƙe ko takalmin bata saka ba. Ta yi hanyar fita. Tana cikin tafiya wani itace ta haɗe mata ƙafa. Gaba ɗaya Hajiya Iya ta tafi lu, ta gaba za ta faɗi. Hatta sadaka za ta kai ƙasa. Cikin azama Alhaji Habibu ya tafi da sauri ya riƙo Hajiya Iya. Cikin murna ya fara magana. "Hankali Hajiya Iya, za ki faɗi." Hajiya Iya gungumi Habibin ta fashe da kukan farin ciki. Cikin kuka ta ce, "Habibu na, ashe za mu ƙara ganawa. Allah ya maka albarka Habibu. Ashe gata kai min da kana tahowa." Hajiya Iya ta ƙara fashewa da kuka. Alhaji Habibu shi ɗin maƙwalla shi ta zubo masa ta farin ciki ya ce, "Hajiya Iya, na shiga tashin hankali mara misaltuwa a lokacin da na ji labarin baki ƙara sari gana ba, amma alhamdulillah tunda kin faɗa hannu na gari. Kafin mu faɗo hannu na gari amma ai mun fige kazar wahala ko Hadizatu?" Ɗan tsoho ya faɗa yana dariya. Mun kuwa da mun fara dakan gumba muna sadaka domin tuna mun fara zaman makoki. Fatima ta faɗa cikin zolaya. Khalid ya ce, "Hajiya Iya, ina shirin faɗawa rijiya domin in bi ki. Dadi ya ce min an ji labarin inda kike." Hajiya Iya hararar wasa ta watsa wa Khalid ta ce, "Me yasa baka biyo ni nan neman nawa ba? Kamar ubanka yake ta zarya." Ta ci gaba da cewa, "Ke kuma ja'ira, ina na har sai na ga aurenki da 'ya'yanki. Ke ina sai na mammaka miki ganye idan kika haihu." Jiya kai gefe Fatima ta ce wasa ta ce, "Cap, lalle ma Hajiya Iya. Ki zaki ji ko da ruwan zafi?" Musa ne katse musu hira cikin girmamawa ya ce, "Alhaji, ku shiga daga rumfa mana, ga tabarma ku zauna." Guri suka nema suka zauna. Larai matan Musa ta kawo musu ruwa mai sanyi na cikin randa. Sha suka yi sosai suna santin sanyinsa. Hira ce ta farke tsakaninsu, ana ta hira yaushe gamo. Hajiya Iya tana kusa da Alhaji Habibu, ta riƙe hannunsa gam kamar wanda zai gudu ko za a ƙwace shi. Sun shafe kusan awa guda suna hira. Da ƙarshe Alhaji Habibu ya nemi keɓewa da Malam Musa. Ɗakinsa Musa ya ja shi, suna shiga ɗakin. Alhaji Habibu ya ce, "Malam Musa, na gode ƙwarai da irin taimakon da abin da kaman. Duk faɗin duniya ba ni da sama da mahaifiyata. Ina ƙauna Hajiya Iya. Zan iya rabuwa da kowa da komai a kanta. Ba ni da wani abu da zan maka na godiya. Don Allah ka yi haƙuri da wannan." Kuɗi ne in dubu dubu, bandar biyu. Alhaji Habibin ya janyo hannun Malam Musa ya saka masa a ciki. Kama a mafarki Malam Musa ya zura kuɗin idanuwa yana kallo. Don murna, fashewa ya da kuka yana kamun ƙafa Alhaji Habibin yana zabga masa godiya. Alhaji Habibu hannu ya saka ya ɗago shi sannan ya ce, "Haba Malam Musa, me na tsugunnawa, sani bana son irin haka. Kuma abu na gaba, bana sai idan mun fita ka ce wani daga cikinsu na baka wani abu." Jan majina ya shaiciyawa ya amsa Alhaji Habibu. Bayan Alhaji Habibu ya dawo gurin Hajiya Iya, kallon ta ya kafin ya ce, "Hajiya Iya, kin gama komai za mu iya wucewa?"
Cikin murmushi Hajiya Iyan ta ce, "Na gama komai Habibu na, yau sai gida. Ke Fatima, tsallaka ga jakata can je ki ɗauko." Hajiya Iya kuɗi ta ɗebo masu yawa ta bawa Larai, sai zuba godiya take yi. Fitowa suka yi ƙofar gida, don maƙwabta sun yi cirko-cirko suna leƙen su. Alhaji Habibu ya kalli Yusuf ya ce, "Samari, kai da baba ya sunan garin da kuke, sai mu sauke ku." Yusuf ne fara magana. "Ni dai a Kurna nake, baba kuma ban san a ina yake ba." Kallon sa Alhaji Habibu ya alamu yana son ya ji ta bakinsa. Dan tsoho kallon Hajiya Iya ya saki wani malalacin murmushi sannan ya ce, "Ɗana Habibu, dama kai nake jira in fayyace maka duk abin da yake faruwa. To ko ban samu lokaci na maka maganar ba." Da mamaki Alhaji Habibu ya kalli ɗan tsoho ya ce, "To baba lafiya dai ko?" "Eh to, dama ta ran da muka haɗu da Hadizatu, Allah ya dasa min wani abu a zuciyata. Na yi ƙoƙarin in fahimtar da ita, amma kamar ta yi min mummunan fahimta. So nake na aure ta ne mai zama mu cikin lumana da kwanciyar hankali." Khalid, Fatima, Kara da Yusuf dariya suka fara har da riƙe ciki. Kara saboda dariya har da hawaye. Alhaji Habibu murmushi yayi, domin dama tun zuwansa ya fahimci wannan batun daga gurin ɗan tsoho, amma ya basar. Tsohon ya bashi dariya sosai, saboda da alamu irin rigimamun tsofaffin nan ne, kuma shi ɗan tsoho zuciyarsa ɗaya ya magana. Alhaji Habibu tuna waye da bayan rasuwar mahaifinsa, zawarawa su yi ta kawo Hajiya Iya ta yi, tun ma da ƙuruciyarta, amma babu wanda ta bawa fuska bari yanzu da tsufa ya zo. Tuna waye akalla mahaifinsa zai sami shekaru sama da 50 da rasuwa, da yin gwagwarmaya da Hajiya Iyan ta sha a kansa. Nan da na ƙaunar mahaifiyar tasa ta ƙara ratsa jinin jikinsa. Ɗan tsoho ne ya katse masa shirin da Alhaji Habibin ya yi. "Ɗana Habibu, ka yi shiru, ko kai ma ba za ka ce komai a kai ba?" Wani murmushi Alhaji Habibu ya ƙare a karo na biyu, gani yadda ɗan tsoho ya haƙiƙance ya ce, "To baba, magana ai ba a gurina take ba, tana gurin Hajiya Iya sai abin da ta ce." Ya ƙarasa magana yana kallon Hajiya Iya da ta cika ta yi fam. Hajiya Iya, kallon Habibu ta fara faɗa. "Kai Habibu, ka fito ido na na rufe, ka raba ni da wannan magana mara kan gado. Idan ba haka ba ranka zai ɓaci, ba na son shashanci. Da ƙuruciya ta ma ban ƙara wani aure ba, sai yanzu da giji ta zo. Idan ka kuma sako ni a cikin wannan maganar zan ɓata maka rai." "Ai da Hajiya Iya, na fi so na ji ta bakinki kafin na yanke hukunci." Alhaji Habibin ya faɗa. Karab kare ta ce, "Gaskiya baba tso ina bayan ka. Hajiya Iya ko ba ta so sai an yi auren nan. Wa ya san abin da Allah ya ɓoye? Kila dama rabo ne ya fito da Hajiya Iya. Tunda dama daɗi ya hana ta taƙi." Ta ƙarasa magana tana yi wa Hajiya Iya dariya. Dukan wasa Hajiya Iyan ta kai mata. Cikin wasa ta ce, "Ja'ira 'yan nema, sai da ke ki aure shi. Kin san idan na sa ubanki ya aura miki shi an yi an gama ko? Cap, haba Hajiya Iya. Kin san ba mai yiwuwa bane ba." Kaga ta fada tana turo baki. Khalid ne kalli ɗan tsoho ya ce, "Au, ashe da abokin takarata nake tsaye ban sani ba. Cap, lallai ka ce na ƙara zage damtse. Domin kuma tsofaffin nan akwai zafafan kalamai." Gaba ɗaya gurin aka sa dariya. Hajiya Iya salama suka yi wa Malam Musa yana ta zabga godiya da fatan sauka lafiya. Mota suka shiga suka tafi. Motar polis tana bayan su. Alhaji Habibu tambayin ɗan tsoho ya ƙare garin da yake, ba musu ya gaya masa. Sun ɗan yi nisa da tafiya ya zara kuɗi ya miƙa ɗan tsoho. Ya miƙa Yusuf bandar ɗin 'yan 500 500 na 50,000 50,000. Godiya suka shiga yi masa, ya ce musu baya buƙatar godiyarsu. Hajiya Iya ta ji daɗi sosai a cikin ranta. Shi sa take ƙara alfahari da Habibu. Mutum ne mai kyauta da tausayin talakawa. Ba shi da ƙyashi ko kaɗan da girman kai, kamar ba shi ne yake da dukiya haka ba. Sam dukiyarsa ba ta saka shi takama da jiji da kai ko ganin ya fi wasu. Cikin zolaya Hajiya Iyan ta ce wa ɗan tsoho, "To ka saka kuɗi a cikin aljihu, kuma baka kawo na toshi ba." Dariya ɗan tsoho ya ganin sun mai da shi abin tsokana. Ɗan ƙaramin katin sa Alhaji Habibu ya ɗauko ya miƙa Yusuf ya ce, "Ga wannan katin, idan ka koma gida ka nutsu, ka neme ni, kai ma baba gashi. Wannan ɗan katin da ka gani, namba waya ta ce a jiki. Duk wacce ka samu a nan ƙauyen naku, idan kun daidaita to ka min magana. Ka adana shi da kyau kar ya ɓata." Yusuf jiki na rawa ya sa hannu ya karɓa, yana ta godiya da mamaki irin karamcin Alhaji Habibu. Cikin zuciyarsa yake faɗin, lallai ɗan adam daraja gare shi, idan ka ga mutum ka wulaƙanta shi, baka san baiwar da yake tattare da shi ba. Tunawa da irin jarabar da suka dinga yi wa Hajiya Iya, da yadda direban motar su yake faɗa maganganu marasa daɗi akan Alhaji Habibu. Kunya ce ta kama shi, yana ganin kamar kallonsa suke yi da abin. Tabbas Alhaji Habibu ɗa ne kamar yadda Hajiya Iyan take faɗa. Ya kuma raya, lallai tsofaffi akwai rigima, yanzu wannan dan ƙwalaliyar mota mai AC ta ɗan Hajiya Iya ce, amma ta biyo wata mota haya. Kai, lallai duk wanda yake tare da tsoho sai ya yi haƙuri da halin su. Sun yi tafiya mai nisa sannan aka je garin da ɗan tsoho zai sauka. Bayan ya fito daga motar, Salama yake wa Hajiya Iya. Ita ma duk sai ta ji babu daɗi. Lallai sabo ake wa kuka. Duk sai ta ji zuciyarta babu daɗi. Jaka ta karɓa ta zuge ta ɗebo kuɗi ta ƙara wa ɗan tsoho.
Cikin damuwa ɗan tsoho ya ce, "Na gode ƙwarai Hadizatu, na tabbata alkhairi ne ya haɗa mu, don Allah ki yafe mu ko na miki laifi cikin ɗan zaman da muka yi da ke. Ni kan babu abin da kika min, idan akwai ma na yafe miki duniya da lahira. Allah ya sada mu da alherinsa." Ƙwalla ce ta ciko idan Hajiya Iya ta ce, "Na yafe maka, bari ma ni babu abin da kai min, kar ka manta, ka adana ɗan katin da Habibu ya baka, zai maka amfani. Allah ya ji shi mu alheri, ka ga da iyalanka gaba ɗaya." Duk cikin motar sai da jikinsu ya sanyi, shi kansa Yusuf duk sai ya ji wani iri, domin sabon da suka yi na kwana 2 sun saba koyaushe suna tare su faɗa su shirya. Mota Alhaji Habibu ce ta fara tafiya, ɗan tsoho yana ɗaga masa hannu har sai da ya kulawar motar, sannan ya goge ƙwallon da ta zubo masa. Jiki a sanye ja kafa ya gangara hanyar da za ta sada shi da gidan shi. Jigum suka yi a cikin mota, ba mai cewa kowa open. Sun lura Hajiya Iya ta yi kewa ɗan tsoho sosai, su kansu Fatima ɗan zuwan su. Sun lura tsohon na da barkwanci da abin dariya. Tafiya suka yi mai nisa sannan suka shigo cikin gari. A daidai kurna babban layi Yusuf ya ce zai sauka. Cikin kewa yake cewa Hajiya Iya, "Iya, ni ma dai ki yafe ni, ki san zaman tare sai ka ɓata wa mutum ma baka sani ba. Ki yi haƙuri da abubuwan da suka gabata. Zamana da ke na ɗauki darasi iri-iri. Na gode ƙwarai. Alhaji, Allah ya saka da alheri." Hajiya Iya duk jikinta yayi sanyi ta ce, "Haba yaro, ni babu abin da ka min, ka san zama da tsoho sai haƙuri. Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Ana zuwa bakin gada babban layi, Alhaji Habibu ya yi fakin, Yusuf ya fito. Godiya yake ta yi wa Alhaji Habibu har motar ta wuce. Ido ya zura wa mota har ta ɓace sannan ya hau gada babban layi ya wuce gida shi ma. A can police station, duka, izaya iri-iri babu wacce ba yi wasu sarari ba. Sun sha wuya matuƙa sun galabaita. A yau da safe, dama kafin Alhaji Habibu ya kira DPO, har ya yanke shawarar miƙa su Bompai domin ganin an bincike su daga baya. Bayan ya ji labarin ganin Hajiya Iya ya fasa. Tashar da Alhaji Habibu ya biyo, a bakin titi ya fakin motar sai ya tsallaka. Bayan sun gaisa da DPO, Alhaji Habibu ya sa aka fito masa da sarari. Kallon tsaf Alhaji Habibu ya yi musu cikin takaici ya ce, "Don Allah ku gaya min riba abin da ku tsinta a cikin waɗannan halaye da kuka tarkawa kanku. Ina riba shaye-shayen naku, ina kuma riba sata da kuke yi. Ku ba matasa ne, kuna da sauran shekaru a gaba. Me yasa ba za ku mori ƙuruciyarku ta hanyar neman ilimi da neman na halak ɗinku ba? Kuna ganin wannan hanya ce mai ɓullewa? A tunanin al'umma za su yi alfahari da ku, ko kuma a addinance musulunci zai yi alfahari da ku? Duk ba ma wannan ba. Kuna ganin iyayen da suka haife ku za su yi alfahari da ku a matsayinku na 'yan shaye-shaye ko masu sata kayan wani? Shin ku ba kwa fatan ku yi aure ku ajiye taku zuri'ar? Yanzu ku za ku so a dinga cewa ai uban wancan ɓarawo ne ko a ce uban wani ɗan maye ne? Ku gaya mu tsakaninku da Allah. Yanzu za ku so 'ya'yanku su taso su kuna cikin waɗannan munanan halayen?" Su sarari shiru suka yi duk irin tambayoyin da Alhaji Habibu yake musu, sai da cikinsu ya sanyi suna jin ba daidai ba. Wata tambayar ƙara jefo musu ya ce, "Yanzu kuna ganin kun yi wa iyayenku adalci kenan? Duk irin ɗawainiyarku da suka sha kuna yara, sakayya baƙin cikin da za ku musu kenan?" Wannan karan a sanye suka amsa da a'a, suna sun koyar da kai ƙasa. Alhaji Habibu zai ci gaba da magana, Sarkin Jagwal ya katse shi ya ce, "Alhaji, don Allah ka dube mu da idanuwar rahama. Tsakanina da Allah zan gaya maka wannan maganar. Wallahi na yi nadama duk abubuwan da na aikata a baya. Amma wallahi wallahi ban san inda tsohuwar nan take ba. Na san dai na ɗauki wayarta, amma wallahi ko Ƙur'ani zan iya dafa akan ban san inda take ba." Murmushin takaici Alhaji Habibu ya sannan ya ce, "Ai abin da ya sa na tara ku kenan, nake muku wannan maganganun. An gano inda take, yanzu haka ma tana cikin motata. Na tara ku ne ina nuna muku illar halayen da kuke aikatawa. Yanzu wannan dattijuwar, misali da ba a ganta ba, kuna ganin hukuma za ta ƙyale ku? Ko da ko za ku dawo kuna rantse musu akan ba ku san inda take ba? Kun ga da a banza za a je a kashe ku, ko kuma ku yi ta zama a gidan yari, ko ba a kashe ku ba a yi muku ɗaurin rai da rai, a yi muku mutuwar tsaye ko? Me mutuwar tsaye? An raba ku da iyayenku da ƴan uwanku da kowa naku, ba ku da ƴancin kanku. Tun iyayenku da ƴan uwa na ziyartar ku a kwana a tashi, za su gaji su daina. Za ku mutu ba aure, bare ku hayayyafa. Ina mai baku shawara da idan bacci kuke yi, ku farka, ku shiga cikin hankalinku, ku san me kuke ciki, ku gina rayuwarku da tubali mai ƙwari. Yanzu ina amfanin wayar da bata taka kara ta karya ba, ta ja muku duka da ƙasƙanci da wulaƙanci. Yanzu da ba ku ɗauka ba, me zai kawo ku gurin nan? Don Allah yarana ku tashi ku nemi na kanku, domin ku amfani da al'umma baki ɗaya. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi. A sanyaye, Sari ya kalli Alhaji Habibu yana zubar da ƙwalla ya ce, "Alhaji, na gode da irin wannan nasihohin naka, Allah ya maka jagora. Amma Alhaji shekara ta 2 kenan rabuna da gida. Mahaifina ya kore ni saboda shaye-shaye na da harkar daba. A shagon abokanai na nake kwana, waɗanda tare duk muke yin zuƙe-zuƙen da muke yi. Magana gaskiya Alhaji, nasiha da kai mun ta sa na ji duk na tsani duk wani kayan maye. Ina neman wata alfarma a gurinka. Don girman Allah Alhaji."
Sari ya sa gwiwoyinsa a ƙasa, ya haɗa hannunsa alamun roƙo. Tausayin yaran ne ya ƙara ratsa Alhaji Habibu. Ya kalli Sari ya ce, "Faɗi buƙatarka, ina jin ka, Allah ya sa ina da ikon yi." Sari goge ƙwallon idon sai sannan ya ce, "Don girman Allah Alhaji, ka taimaka ka raka ni gidanmu, ka sasanta ni da mahaifina. Na tabbata idan ni kaɗai na je, ƙara korata zai ba zai fuskance ni ba. Wannan ita ce alfarmar tawa." Ya ƙarasa magana yana kallon Alhaji Habibu. Ajiyar zuciya Alhaji Habibu ya sauke sannan ya ce, "Wannan ba komai ba ne ba. Insha Allah zan je har gidanku gurin mahaifinka kamar yadda ka buƙata, kuma na ji daɗi matuƙa. Ina fata za ku yi tuba na dindindin, ba tuban mazuru ba." Sarkin Jagwal ne ya fara amsa sannan ya ce, "Ni ma insha Allah na daina 'yan sace-sacen da nake yi. Dama gidan ba san ina yi ba, kuma ni ma da yadda Allah na daina. Ko tsinke na gani, muddin ba ni ne na ajiye shi ba, ba zan taɓa shi ba." Sosai Alhaji Habibu ya ji daɗi har cikin zuciyarsa, yana kuma ƙara godiya ga Allah bisa ga silar da ya kasance na gurɓatattun mutane suka dawo na gari. Ya rubuce-rubuce aka yi sallami DPO suka fito da shi da sarari. Sajiya iya har sun fara gajiya. Ƙarasuwa suka yi wajen motar. Alhaji Habibu wani mai da sauyi ya samu ya tsaida musu. Umarni ya ba mai napep ɗin akan ya dinga bin sa a baya har zuwa gida. Yana shiga motar Hajiya iya ta fara cewa, "Habibu, wai me ka je ofishin 'yan sanda? Ka shafe lokaci muna cikin mota a zaune muna jiran ka. Waɗanne mutane ne ka fito da su? Laifin me suka yi?" Murmushi ya Hajiya iya ya ce, "Allah ya taimaki Hajiya iya. Mu dan ƙarasa gida mana sai miki bayani." "To shikenan, Allah ya kai mu lafiya." Hajiya iyan ta faɗa. Tafiya suke yi, mai adaidaita sahun yana biye da su har suka je unguwar gyaɗe-gyaɗe. A bakin gate Alhaji Habibin ya tsaya ya fito, ya sallami mai ɗan tsawo. Wani yayi mai gadi ya buɗe. Bayan ya shiga cikin gidan suka rufa masa baya. Mai gadi ya ba wa umarnin a kai su sarari su yi wanka kuma a ba su kaya su canza. Su kuma aika musu abinci. Iyalan gidan Alhaji Habibu gaba ɗaya sun hallara a gidan. Wannan ga yara wannan shi ma ya gaya wa wancan. Gidan cike yake da yara da manya, kowa jiran ƙarasowar Hajiya iya yake. Suna zaune a babban falo suka ji alamun shigowar motar Alhaji Habibu. Hajiya iya ce ta taka ta fito daga motar. Kafin ka ce kwabo, gaba ɗaya iyalan gidan suka fito cikin murna suna ambatar sunan Hajiya Iya. Zuwa suka yi gaba ɗaya suka zagaye ta suna ihun murna. Alhaji Habibu ne ya katse su ya ce, "Kai, ku yi mata hankali fa, kar ku kada min tsohuwa." Dariya suka sa lokaci ɗaya suka cicciɓe ta suka yi falo da ita. Hajiya Iya murna ce ta kama ta ganin irin farin cikin da iyalan gidan Habibin suke ciki. Bayan sun je falo suka zauna da Hajiya Iya kujera, falon ya cika makil. Kallon ta fara yi ɗaya bayan ɗaya. Cikin zuciyarta tana faɗin, "Ikon Allah kenan. Allah mai yanda ya so a san da ya so. Ka kaɗai ni ɗana Habibu, amma dubi yadda Ubangiji ya cika ka da zuri'a. Yanzu waɗannan duk iyalai na ni Hadiza. Ina ma Allah ya raya malam, ya ga irin zuriyar da Habibu yake da ita. Allah sarki malam, Allah ya gafarta maka. Habibu, ina alfahari da kai. Allah ya albarkaci zuri'a." Hajiya Iya ta ƙarasa magana tana fashewa da kuka. Gaba ɗaya ido suka zuba mata, masu tsokana suka yi, masu lallashin ma na yi. Mami ce ta ce, "Hajiya Iya, don Allah ki daina kukan nan, yanzu me zai dame ki? Ga mu ga daɗin yara, ga ki cikin iyalanki, don Allah ki shiru. Kin ga daɗin yara idan ya shigo ya ganki kina kuka ba zai ji daɗi ba." Share hawayenta ta yi kafin ta ce, "Kukan farin ciki ne nake yi da jin daɗin ganin duk wannan ahalin nawa. Wai Habibu duk shine yake da wannan iyalin." Karab Alhaji Habibin ya ba Hajiya Iya amsa lokacin da ya zauna kusa da ita ya ce, "Haba Hajiya Iya ta, ai ba kuka ya kamata ki ba. Muna da farin ciki zaki da Allah ya ja kwananki cikin iyalanki. Ki da lokacin da nake zuwa sakandare idan zan fita me kike ce min?" A wasa Hajiya Iyan ta yi wa Alhaji Habibu alamun ya shiru. Ai kuwa su Sa'adatun suka ce, "A adan Allah daɗi ka faɗa mana miji." Murmushi ya sanni ya ce, "Kullum zan fita waje sai Hajiya Iya ta kira ni ta riƙe hannuna kafin ta ce min, Habibu na, kaga kai kaɗai ne baka da wa bare ƙani. Dan Allah Habibu kaka dinga tsokana a ji ana cin zalinka. Ka gani ina gida babu wanda zai rama maka. Allah ya raya min kai Habibu na." Alhaji Habibu ya ci gaba da cewa, "Idan makarantar boko zani sai Hajiya Iya ta raka na titi na tsallaka. Kai wani lokacin ma sai ta ga shiga ta mota take dawowa. Idan kuma ranar ba za ta raka ni ba, ta dinga cewa, Habibu, ka kula ka lura da hanya, ko dai in zo in raka ka?" Sai in ce mata, "Haba iya, ni fa na san hanya, da Allah ki daina rako ni kina ba kanki wahala. Dube ni kamar ni wai za dinga raka zuwa makaranta." Ranar kuwa Hajiya Iya Salati ta ce min, "Awa Habibu, kai dan gani kake ka girma ka zama saurayi? Yau shekarun naka nawa ne? Kada ko 18 ma baka yi ba. Ina jin sai Maulidi ya zo ma za ka shiga 16. Har shine kake cewa kamar kai za a raka? Allah na tuba Habibu, yaushe na daina maimaita maka aike?" Sai na ce mata, "A iya, ni ba haka nake nufi ba, kawai abokanai ne suke tsokana ta, wai da girma na ana rako ni." Sai Hajiya Iyan ta ce min, Ai sai ka ce musu kai ɗan gata ne. Kai bari ka ji Habibu. Aure kawai za ka yi, na daina maka rakiya idan za ka guri. A'a, ka je min ja'irin yaro. Dududu nawa kake, Habibu? Kudin ka yi tsan kafa ne kafi na tsaye. Alhaji Habibu ya murmushi yana ƙara kallon Hajiya Iya da ta nutse cikin tunani. Gaba ɗaya falon sun yi tsaye tana sauraron sa. Sannan ci gaba da cewa, idan kuma za ni makaranta allo, Hajiya Iya harin fan Malam Mai Laraba take kai ni. Idan za ta dawo sai ta ce min, kai Habibu, kaga kar in sake kar in ji kana tsokana waɗancan ƙolawan. Za su yi maka duka a banza babu mai tare maka. Ka gani na girma a doki, ba zan yi taɓa wani daga cikinsu ba. Allah ya tsare min kai Habibu, ka yi karatu sosai kaji. Allah ya raya min kai in ga aurenka da 'ya'yanka. Wai, ran da na ga 'ya'yanka, ai sai na yi rawa na juya. Alhaji Habibu kallon Hajiya Iya ya ce, to Hajiya Iya, kin ga ai ba kuka ya kamata ki ba, tunda yau Allah ya nuna miki 'ya'yan Habibin ki har da jikoki. Allah ya bar mana ki Hajiya Iya ta. Ya ƙarasa magana cikin jin daɗi. Murmushi Hajiya Iyan tai kafin ta ce, Habibu kenan, Allah ba zai bar ni ba. Kasan da duk mai rai mamaci ne, bare kuma ni da shekaru suka ja. Gici ai ta taho shekarun da na yi a baya, na san kwakwatansa ba zan ƙara yi ba. Lallai Habibu na yarda da ake cewa, da haihuwar yuyu gwara ɗaya ƙwaƙƙwara. Tabbas Habibu na nuna maka so iya so, kuma kai ma duk wani haƙƙi nawa da ya rataya a wuyanka, ka sauke shi Habibu na. Habibu, tunda ka mallaki hankalinka, baka taɓa mun komai ba a duniya wanda zai ɓata min raina. Kai ko kamun ma na yafe ma duniya da lahira. Allah ya raya maka zuri'arka, kai ma kuma Allah ya ja da kwananka cikin iyalanka. Gaba ɗaya ɗakin suka amsa da amin. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da niyya zuwan kashi na gaba kafin da nake cewa assalamu alaikum.